Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauran mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 2 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1448 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi amfani da zaɓen gwamnan jihar Osun domin bayyana shirinta na tunkarar babban zaɓen 2027, tare da buƙatar hukumomin tsaro da su tabbatar da ganin an gudanar da zaɓen cikin lumana. A wata sanarwa da Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai da dabaru, ya fitar, Shugaba Tinubu ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su fito domin zaɓar wanda zai gaje su, wato zai jagorance su. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya shigar da ƙarar shugaban ƙasa Bola Tinubu gaban kotu bisa zargin gabatar da shaidar kammala bautar ƙasa NYSC ta bogi. Cikin ƙarar da ya shigar a gaban kotun, wato babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar Juma'a, Atiku ya buƙaci kotu da ta haramta wa shugaba Tinubu yin takara a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. A nan ma tsohon sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Dino Melaye, ya bayyana cewa dukkan wani abu da ya shafi shugaba Bola Tinubu na bogi ne, tun daga kan sunansa, iyayensa, jiharsa har ma takardun makarantarsa. Dino Melaye ya bayyana hakan ne a cikin wani shiri inda ya ce babu wanda zai shiga jami'a ba tare da ya yi makarantun firamare da sakandare ba, inda ya ce Tinubu wato a bayanan da ya gabatar wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, bayanan ba su nuna cewa ya yi firamare da sakandare ba, jami'a kawai ya zarce kai tsaye. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta kama wani mai suna Abubakar Musa a unguwar Zango da ke ƙaramar hukumar Zuru saboda zarginsa da hannu wajen ɓatanci ga littattafan addini da amfani da tsafi da sauran wasu ayyukan laifuka domin biyan buƙatunsa na tsafi. Mai magana da yawun rundunar a jihar ta Kebbi, SP Bashir Usman ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce binciken farko ya nuna cewa wanda ake zargin ya haɗa baki da wasu mutane biyu, wato Rabi'u Tela da kuma Hamza Zango, wajen aikata laifin. A nan ma jami'an 'yan sanda a jihar Benue sun ceto mutane biyar daga cikin matafiya 14 da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da su a hanyar Amfeci Omutele a ƙaramar hukumar Ohimini a jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Peter ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce jami'an rundunar sun ceto mutanen ne da sanyin safiyar Juma'a bayan faruwar lamarin. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.